Jikar Makata littafi na 15, mu tsaya a littafi na 14. "Yayana, don Allah ka sa mani," ta faɗa a shagwaɓe tare da miƙa masa necktie ɗin, tana ƙara yaba tsantsan kyansa a zuciyarta. Ina tunanin nan muka tsaya a littafinmu na 14, za mu tashi a littafi na 15 yanzu. Idan wannan ne farkon zuwanki, zuwanka, a daure a danna wa abokiyar subscribe, ko na ce 'yar amana subscribe, sannan kuma a danna mata like. 'Yar amana na godiya sosai da sosai. Ci gaban labarin namu. Jiya ya kamar ya jawo ta ta faɗo kan ƙafafuwansa ya matse ta, amma kuma ganin ta yarinya ya kasa yin haka, kada girmansa ya zube, kuma bai dace ba a addini. Amsa ya yi ya ce ta juya bayanta ba tare da ya amsa gaisuwar da ta yi mishi ba. Ai kuwa ba musu ta juya. Ya yi hakan ne don ya ƙara kallon ta da kyau da kyau. "Juyo," ya faɗa muryarsa na cracking na zallar jaraba. Juyowa ta ƙara yi, babu musu idonsa ne ya sauka kan nonuwanta. Tun da ya ga uniform ɗin jikinta ya gano makarantar da za ta je. Baba da ta ajiye coffee ɗin da ta haɗo masa za ta koma kicin ya ce, "Baba, ba ta da brassiere ne ko vest?" Ya faɗa muryarsa na rawa, kuma still idonsa na kan breast ɗinta. Juyowa Baba ta yi tare da cewa, "La, baki saka vest ba, yarinyar Ummi?" Shagwaɓe fuska Shatuwa ta yi tare da cewa, "Ni zafi nake ji Baba, haka zan je." Take wani masifaffen kishi ya rufe Haidar na ba gaira ba dalili. Ya daka mata wata gigitacciyar tsawa ya ce, "Ki je ki saka ki fito, na baki nan da 2 minutes." Duk iskancin Shatuwa da dakakkiyar zuciyarta sai da ta zabura, take tsoro ya shige ta. Ta sa da ta wuce da gudu ɗakinta tana fashewa da kuka. Bin bayanta Baba ta yi tare da cewa, "Kada ki yi kuka yarinyar Ummi, ki ɓata kwalliyanki, maza saka brassiere ki, kin ji?" Baba ta faɗa tare da ciro mata brassiere white color da vest white color. Shatuwa bata kula ta ba, sai kuka take yayin da jikinta na rawa. Ta karɓe su ta saka. Baba ta taimaka mata ta saka mata maɓallan rigar tare da cewa, "In ban da abinki Shatuwa, ta yaya za ki fita haka ana ganin nonuwanki? Yi shiru mu je, kada ya dake ki," Baba ta faɗa tana jan hannunta. Yana zaune yana shan kofinsa, hannunsa ɗaya kan azzakarinsa, yana tuno tsinin nonuwanta yana shan yaji. Har suka ƙaraso bai daina abin da yake ba, kuma idonsa na kanta, babu kunya ba tsoron Allah, balle ya ji kunyar Baba. Duka Baba na ankare da shi, tana kawo Shatuwa ta koma kicin da sauri. Tsaye Shatuwa ta yi gabansa still tana kukanta tana goge hawayenta. Jawo hannunta ya yi ya tsayar da ita gabansa. Sai da ya gama ƙarewa nonuwanta kallo ya ga ba a ganin kansu, sannan ya ce, "Ya isa, ba na son hayaniya," ya faɗa a hankali. Tsit Shatuwa ta yi da daina kukan. Necktie ya saka mata, ya ɗauko handkerchief ya goge mata kyakkyawan fuskanta, sannan ya ja mata kujera ya ce ta zauna. Ba musu ta zauna, kofi yake sha a hankalinsa kwance yana kallon fuskanta. Tea Baba ta kawo mata, karɓa ta yi tare da cewa, "Baba, zan bi ki kicin na sha." Murmushi Baba ta yi tare da cewa, "Ki sha abinki nan, kin ji yarinyar Ummi, ki yi sauri kada ki yi latti." Kurɓa tea ɗin ta yi kawai ta ajiye ta miƙe. "Dawo ki shanye shi tukuna," ya faɗa tare da ɗauke kansa kanta, domin ya gano wataƙila kallon da yake mata ne suka hana ta shan tea ɗin. Babu musu kuwa ta zauna haka ta shanye shi ta yana kallonta, amma cikin salo ba tare da ta gano ba. "Yayana," ta faɗa cikin zaƙaƙƙiyar muryarta. Ɗago kansa ya yi ya kalle ta yana maimaita suna a zuciyarsa. "Na shanye na tashi," ta faɗa a shagwaɓe. Lumshe idonsa yayi yana jin wani abu na fisgarsa gun yarinyar. Buɗe idonsa yayi tare da gyaɗa mata kai alamun eh. Miƙewa Shatuwa ta yi ta wuce ɗakinta cikin takunta. Bin ta yi da wani mayen kallo, yayin da ɗuwaiwunta ke juyawa yake kallo. Gaba ɗaya ta gama tafiya da imaninsa. Minti 2 ta fito bayan ta kashe wayarta ta ajiye kan gadonta. Masha Allah, kayan sun amshe ta ainun.
Gashinta ya zubo har bayanta. "Inye, 'yan makaranta? Na so idon Ummi biyu da ta ga yadda kayan nan suka ma 'yarta kyau," Baba ta faɗa tana murmushi. Dariya Shatuwa ta yi tare da juyawa ta kalli Haidar wanda tun ɗazun itan yake kallo. "Yayana na tafi," ta faɗa. Lumshe idonsa ya yi yana jin sa a wani sabon yanayi. Bata jira mai zai ce ba ta ficewarta, bayan ta ya bi da kallo. "Ya Allah, ya Allah," ya faɗa bayan ta fita. Ya lumshe idanuwansa, shi kaɗai ya san me yake ji. Kula abincin da Baba ta bata tare da cewa, "Idan kika dawo akwai fira." "Allah ko?" Shatuwa ta faɗa. "Allah kuwa, to shikenan, sai na dawo," Shatuwa ta faɗa. Sai da Baba ta ga fitar motar tasu sannan ta koma ciki. Mai gida, mai gida, Baba ta faɗa tana dariya tare da zama kan kujera. "Baba, wace ce wannan yarinyar?" Haidar ya faɗa duk a sokance, domin ko ta kira sunansa baya a hayyacinsa sai da ta ƙara kiransa. Idonsa kuwa take suka kaɗu suka yi jawur. Baba duk ta fahimci halin da yake ciki ko kuma ya shiga yanzu, domin ba yarinya ba ce kuma ita ta raine shi. Kana ciki ne mai gida? Baba ta faɗa tana murmushi. Lumshe idonsa yayi yana jin wani baƙon al'amari yana ziyartar jikinsa game da yarinyar. "Baba, wace ce don Allah?" "Kaga yaron Ummi, ka san babu ɓoye-ɓoye tsakaninmu." Nan ta faɗa masa komai tare da ci gaba da magana. "Kada ka taɓa nunawa ka sani, ka rufa min asiri," Baba ta faɗa. Ajiyar zuciya ya sauke, shi ya ma kasa tantance me yake ji a yanzu. Farin ciki ne kuma meye oho. Haka ya miƙe ya wuce ofis ɗinsa da tunanin yarinyar full ransa, amma yana jinjina shekarunta. Amma ta yi masa ƙanƙanta. Shi yana 40, ita tana 17, gaskiya ta mashi ƙanƙanta. Haka yake ta maimaitawa a zuciyarsa. To fa ku ji lamari irin na Haidar. Wai Shatuwa ce ta masa ƙanƙanta. Mu je zuwa, na so in dakata a nan amma kuma na ga mintocin sun yi kaɗan. Bari in ƙara muku. Da ƙyar biyu ta masa a ofis ɗinsa yau, shi da yake tashi 4. Ya ɗauka abun na wasa ne a yanayin da yake ji game da ƙanƙanuwar yarinyar a cewarsa. Sai ya wuce gidansa bayan ya yi sallah, nan fa ya gane bai ma kansa adalci ba, domin wallahi bananarsa sai ƙara miƙewa take, gashi tunaninta yana sa ya hana sa sukuni. Zaune yake falo riƙe da glass cup mai ɗauke da Pearless, yana sanye da jallabiya fara. Ya aza ƙafarsa ɗaya kan center table yana kallon news a TV. Amma gaba ɗaya shi bai ma san abin da suke cewa ba. "Ta ya haka zai faru?" Ya faɗa tare da shafar gemunsa. "She is just 17 years fa, ta yaya za ta iya ɗauke ni? To ma me za ta min?" Ya faɗa yana ƙoƙarin yakuta tunaninta a ransa. Tuno ƙananan nonuwan ta yi masu kama da girkin tasa. "Fuck!" Ya faɗa da ƙarfi ya lumshe idonsa. "Wai me ke faruwa ne? Oh my God!" Ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Ya riƙe bananarsa. Window ya tunkara tare da yaye labule yana kallon swimming pool ɗin da ke wurin. Yayin da iskar wajen ke kaɗa sa, yana jin wani sihirtaccen feeling na ƙara fusgarsa. Ɓangaren Hajiya Shatuwa kuwa, a to dole na ce mata Hajiya. Ko da Ali direba ya ajiye ta class ana assembly, haka ta wuce layin class ɗinsu wanda principal da ke jawabi ya nuna mata da hannu. Baya ta tsaya kasancewa ita ce last ɗin zuwa. Bayan an kammala assembly suka fara singing march. To ita bata iya ba, sai dai ta yi shiru yayin da ta yi tsaye ƙememe. Sai da kowane class suka shiga class ɗinsu tukuna SS3 suka shiga nasu class ɗin. Wurin da principal ya bata ta je ta zauna ba tare da ta kula kowa ba kamar jiya. Farisa da shigowarta kenan tare da tawagarta. "Kan uban can, ji yarinyar can princess. Jiya bata ji warning ɗin da muka mata ba ko? Yau ma ta saka eyelashes ɗin da attachment," Siddiƙa ta faɗa. "Lalle ma yarinyar nan," Farha ta faɗa.
Ku bar ni da ita, Farisa ta faɗa tare da tunkarar kujerar Shatuwa tana tafiya cike da yanga. Ita ala dole ga head girl. Saman desk ɗin kujerar ta zauna tare da yin numfashi. Ta yi rumfa kan Shatuwa cike da izgilanci ta ce, "Ke da alama ke kurma ce ko? Jiya baki ji me aka ce maki ba? Akan saka eyelashes? Oh, bari na maki da Hausa, wataƙila ma ba kya jin Turanci, baki san meye eyelashes ba. Ba a faɗa miki kada ki ƙara saka gashin ido ba da gashin dokin nan da kike sawa a kanki ba?" Farisa ta faɗa tare da miƙewa ta haɗa hannuwanta a ƙirji. Shatuwa bata ce komai ba yayin da ta yi kamar ma bata san da su a gabanta ba. Ta ci gaba da karatun littafinta na lesson da Anty Sakina ke mata. Ƙwace littafin Farha ta yi tare da jefar da shi ƙasa. Take aji aka hau dariya, wasu daga ciki amma. Yayin da wasu ke jin haushin tawagar ta su Farisa. Fahad da ya shigo yanzu shi da abokinsa Sudais rai ɓace ya yi yunƙurin zuwa gun komai ya yi niyyar yi oho. Sudais dai ya riƙo shi tare da raɗa masa kada ka je saboda za ta iya yi mata azaba ta saka ta wahala idan ta ga ka kula sabuwar yarinyar can. Sanin da Farhad ya yi wa Farisa za ta iya aikata komai a kansa ne ya saka shi dakatawa ya ja tunga ya tsaya. Haka kurum yake jin zuciyarsa ba daɗi ganin yadda 'yan aji ke ma yarinyar dariya. Runtse idonta Shatuwa ta yi tare da faɗin, "Natsu Shatuwa, natsu kin ji? Yi haƙuri haka." Haka take ta faɗa a zuciyarta, ba zato ba tsammani ta ji an fincike hular kanta. Buɗe idonta ta yi da ƙarfi ta miƙe tsaye. Ba ta yi wata wata ba ta saka hannunta ta sharara wa Farisa kyakkyawan mari a gefe ɗaya. A gigice Farisa ta kalli Shatuwa, "Ni kika mara?" Ƙara sharara mata wani marin Shatuwa ta yi tare da cewa, "An mare ki don ubanki, wace ce ke? Shegiya mai kama da agwagwa." Shock iya shock 'yan aji sun shiga, domin kuwa tun JSS 1 babu wanda ya taɓa ko da ɗaga ma Farisa hannu ne, sai dai ita ta taka kowa, tsoronta suke. Gaba ɗayan 'yan aji sun shiga tsantsan mamaki, take ajin ya yi tsit. Shock suka shiga na wucin gadi. "Ke kuma don ubanki zo sai kin ɗebe gashin dokin da kika ce na saka." Shatuwa ta faɗa tare da ɗebe ribbon ɗin kanta. Ta juya kanta ta girgiza shi, gashin ta ya baje a bayanta har a fuskarta. Ta faɗa tare da kallon Siddiƙa. Ta fito daga kujerar tata ta fuskanci aji. Da yake Siddiƙa na bayanta ne yayin da ta ba wa 'yan ajin baya. Jawo hannun Siddiƙa ta yi da ƙarfi tare da kawo ta gaban allo. Ta saka hannu ta watse suman kanta ta ja tare da cewa, "Ki ɗebe gashin doki da kika ce na saka don ubanki. Ke kuma," ta nuna Farha, "zo ki ɗebe min gashin ido da kika ce na saka." Ta faɗa tare da jan lashes ɗin idonta wanda yake zara-zara, duk da zafin da take ji tana ji, amma saboda bala'i da jaraba haka take jan shi. Wanda yake kama kamar ta saka gashin eyelashes ɗin da gaske. Duk da 'yan aji na cikin shock, hakan bai hana su mamakin wai gashin ta ba ne wannan. "Wow," Fahad ya faɗa take Shatuwa ta ƙara tafiya da imaninsa. "Wallahi tallahi duk shegiyar da ta ƙara shiga sabgata sai na raba ta da wani abu na jikinta. Yatsa ko ido ɗaya. Naga shegen da ya isa ya yi magana," Shatuwa ta faɗa tare da saka ribbon ɗinta ta je ta ƙwace hularta hannun Farisa da ke tsaye tana shararar hawaye riƙe da kunci, tsoron Allah ya hana ta motsawa. Sakin hularta ta yi tare da kallon littafinta. Bata ce komai ba, da gudu Farha ta je ta ɗauko ta miƙa mata har da ɗan duƙawa. Kowa na son dariya amma take tsoron Shatuwa ya shiga zuciyar duk wata mace da ke ajin. Ta bi Fahad ta shiga yayin da taɓi Fahad ya shiga yayin da Sudais ya taya shi, ai kuwa maza suka ɗauka. Matan ma miƙewa suka yi suna taɓi suna ihu. Haushi da baƙin ciki ga kunya suka rufe Farisa, da gudu ta bar ajin su Siddiƙa.
Siddiƙa ma baya suka mara mata. Daidai kuma malamin English na shigowa class ɗin. Da yake ajin akwai haɗin kai, babu wanda ya nuna akwai abin da ya faru. To private school ce ta kuɗi sosai, shi yasa babu ruwan malami don ɗalibi ya ƙi zama class. Domin prefect ke discipline ba malami ba. Motar ta shige bayan ta fito daga class ɗin, ta kife kanta da sitiyari ta fara rera kuka. Tunda take babu mahalukin da ya taɓa saka hannu a fuskarta sai yau. Ko iyayenta ba su taɓa marinta ba sai yau. Ko da su Siddiƙa suka shiga motar, babu wacce ta iya cewa komai. Sai da ta yi kukanta mai isarta tukuna ta ce, "Yau ni waccan yarinyar za ta daka? Yau ni?" Ta faɗa tare da ƙara fashewa da kuka. "Wallahi azim she will pay for it," Fadisa ta faɗa tare da tada motar suka bar school ɗin. Ba tare da sun ce komai ba, domin har ga Allah tsoron Shatuwa ya kama su, su kam ganin yanda take zaro ido kamar mai iskokai, aljanu kenan, ya saka su jin tsoronta. Ƙarfe 4 aka tashe su school ɗin. Ali direba ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Yau Ummi na falo, ko da ta shigo da gudu ta faɗa kan Ummi tana ta zuba mata shagwaɓa. Daman makata ake yi wa, to makata ba ta kusa, sai dai a yau Ummi da Baba Amina. Tashinta daga kan Ummi ta nufi ɗakinta, shigowar Haidar gidan. Kamar wanda aka koro, duk ya yi zuru-zuru lokaci ɗaya da jallabiyar jikinsa ya zo, abin da bai taɓa ba. Yana yi yana dafa saitin kaciyarsa da ta miƙe ta ƙi kwantawa har yanzu. Baya fita mai nisa da jallabiya, sai kare azzakarinsa yake wanda ya kasa kwantawa da hannunsa. Mamaki ne ya kama Ummi ganin ɗan nata haka, kuma idan dai ba gizo idon take mata ba, ta hango inuwar azzakarinsa ta turo rigarsa. Allah ya sa ma ita kaɗai ce a falon, Baba na kicin. Har ya kawo gabanta tana kallon sa cikin tabarunta da yake tana sanye da Pakistan blue ɗin, blue and white wando da riga. Ta yana kanta da blue ɗin mayafi. Yakan yayin da ta saki gashinta a gaba ta yi ɗigon su na Indiyawa, sosai ta yi kyau. Zama ya yi kan kafet ya aza kansa a cinyoyinta tare da cewa, "Ummi, help me, ki taimake ni Ummi, na rasa ina zan saka kaina." Haidar ya samu bakinsa da furtawa mahaifiyarsa haka. Zaman tabaranta Ummi ta gyara domin tsaf ta fahimci halin.